Cece kuce sabo tsakanin Tinubu da kuma Donald Duke, wato tsohon gwamnan jihar Cross River. Tsohon gwamnan Cross River din da ya kalubalanci Tinubu ne biyo bayan mallakar sabon jirgin nan da Airbus 330, sannan kuma bayyana Tinubu cewar fa karar wannan faɗuwa ce. Ta za a ce kuma mutane suna cikin halin yunwa da kuma matsi na rayuwa a Najeriya, amma ana eba kuɗaɗe ana zuwa ana siyan abin da ba zai amfana da Najeriya ba? Wanda har in taƙaice muku, tsohon gwamnan Cross River din mai suna Donald Duke ya ƙara da Tinubu cewar, "If I am the head of the family, I want my family to have everything. I don't want life to be difficult for them." Daidai gaban nan fa tsohon gwamnan ya kira da 'yan Najeriya family. Ya ce idan da a ce waɗannan family ɗin nawa ne, to zan yi duk abin da zan yi ba don ko don samu abin da ya kamata. Ya ce kuma ba zan taɓa bari su shiga cikin wani yanayi na rayuwa ba kamar yadda 'yan Najeriya a yanzu haka suke ciki. Kuma duk waɗannan abubuwan sun faru ne fa biyo bayan ɗeba kuɗaɗe kimanin dala miliyan 100 da aka yi aka sai wannan jirgin nan. Wannan adadin kuɗin fa ya kai kusan biliyan 1000 fa ake magana. Wasu kuma suka ce ma biliyan 1590. Domin idan kai converting ɗin dala miliyan 1 zai baka kuɗin Najeriya biliyan 1 da miliyan 590 har da dubu goma a kai. Kuma irin waɗannan bayanan ba iya tsohon gwamnan Cross River ba ne ya faɗa, Sowore ma ya faɗi wannan maganar. To amma fa ta ɓangaren Tinubu har yanzu bai ce komai ba, kuma mai magana da yawunsa ma bai ce komai akan wannan lamarin ba. In yanke muku labari ya koma gajere, tsohon gwamnan ya faɗi haka ne yayin zantawarsa da gidan jaridar Channel, sannan kuma ya rufe kalamansa da kira ga Tinubu ya gaggauta ƙoƙarin ciyar da arzikin ƙasar Najeriya gaba tare da al'umma ciki. Inda wasu 'yan Najeriya fa suka fito suka riƙa bayyana cewa Tinubu baya jin wa'azi, baya jin shawara, kuma baya jin maganganu irin waɗannan. To babbar tambayar da ya kamata mu fara yi shine, me zai sa ya ji? Zaɓen 2027 ne, ko kuma me zai sa ya fahimci gaskiya?
Subscribe my YouTube.